Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi, ga wani labari zan baku. Daga cikin wannan littafi Muwafiqa da Ibni malamina Shatibi, wanda yake an buga shi shekaru 26 da suka huce. Watakila kenan littafin kenan ya yi shekara 24 kenan ina karantawa. Wannan babban littafi ne. Ga wani hikaya zan gaya muku daga cikin wannan littafi. Wannan abu ya faru shekaru 1000 da kusan 60 da suka huce, daga bakin Imam Shahir Abdulrahman ibn Batta. Ina da littattafansa. ‘Yan uwana musulmi, ku saurara ku ji. Ya ce, abin da ke bani mamaki a rayuwata, a duk inda na je da kuma inda na zauna, da waɗanda suke kusa da ni da kuma ba su kusa da ni, wanda suka san ni da kuma waɗanda kuma ba su so na. Ba shakka a zuwa na a Makka da Khurasan da kuma sauran garuruwa inda na zauna ko kuma inda ake zaune, ko a yarda da ni ko kuma a ƙi yarda da ni, to ana kira na wai in bi abin da suke aikatawa na biyayya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga abin da suke cewa, kuma in gasganta abin da suke cewa, kuma in yi shahada, wato in shiga ciki, kamar yanzu in shiga ciki, na ƙi zuwa Makka tun 1983, shekaru 43, na ce har abada ba zan je ba. Don saboda lokacin nan dai bani da ilimin Larabci, amma na ga ana kurakurai, na ga ana bida'a. Kai, Allah na gode maka. Idan na yarda da abin da suke yi kuma na shiga ciki kamar yadda suke aikatawa, ko kamar yadda muke a wannan zamani namu, sai su ce mani ina cikinsu, wato mawafika. Idan kuma na ƙi yadda da wani aiki ɗan ƙarami wanda suke yi, kamar in ce ni ban yadda a jinkirta sallah ba, ban yadda a yi ta ba, a yi sallar Juma'a bayan tsawon Rum. To, sammani muhalifan, a aini ni daban ne. Idan kuma na gaya musu cewa littafin Ƙur'ani da Sunna ba su da wannan ba, sammani kharijiyan. Idan suka gaya mana hadisi game da tauhidi na ƙiya, sai su ce mushabbihan. Idan kuma wani abu ne kuma na tunani, na ru'uya, sammani salimiyan. Wa in kana fil imani, kuma abu ne kuma na imani, sammani marji'an. Wa in kana fil a'mal, sammani qudriyan.
Wa in kana fil ma'arifa sammani karamiyan. Wa in kana fi fada'ilu Abi Bakar wa Umar sammani nasibiyan. Wa in kana fi fada'ilu ahlul bait sammani rafidiyan. Wa in su'ilta an tafsiril aya, wa in su'iltu an tafsiril aya aw hadith falam ajaba fihuma sammani zahiriya. Wallahi shi yasa nake son kai inda kuna karanta littafin Zahiri Ibn Hazm, kai, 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 Allahu akbar. Wallahi za ku ga cewa tilas ka bar mutane. Duk wani malami wanda yake ya tashi ya koya ma kansa addinin musulunci, wallahi bai cikin mutane, bai cikin al'umma, bai cikin ahlus sunna wal jama'a. Ƙarya ake yi. Ibn Taymiyyah fa, Gazali fa, duk wani babban malami wallahi shi ya koya ma kanshi addinin musulunci, kuma bai cikin wannan shakiyan ko ahlus sunna wal jama'a, bai cikin su. Shi yasa ake kiran shi wai Zahiri. Yace ba ruwana, manzon Allah ya ce, ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Shi manzon Allah ba zahiriya ne ba? Lokacin da zai je ya yi tsawafi, bayan ya gama tsawafi za shi ya je ya yi safa, abin nan, tafiya tsakanin Safa da Marwa. Me ya fara? Ya ce zai fara daga abin da Allah ya fara zahiri, Safa, inna Safa wal Marwa. Sai ku ce wai na abu, kai, ai wallahi ina jin tausan ku ranar tashin kiyama. Hu, hu, hu. Wai, kun shiga uku. Allah sa ran nan Allah zai yadda in zauna kusa da shi in ce, "Ka gansu, ka gansu. Kun shiga uku. Shaida ta? Hey, kun shiga uku." Kun ji kenan sammani zahiriya. Wa in ajabtu bi ghairihuma sammani batiniya. Shike. Wa in ajabtu bi ta'wili sammani ash'ariya. Wa in jahadtuhuma sammani mu'taziliyan. Kaga mu'tazila kenan. Mu'tazila ba ku san su ba. Duk sharri, kullum musulmai sharri suke kullawa. In ka ce baka yarda da su, sai sun kulla maka sharri. Sun ce mani wai wuta ta hito daga refinery ta Kaduna, an yi sallar Juma'a kamar yadda manzon Allah ya ce a yi ta. Wai idan ba a kashe ta ba, za ta ƙona Kaduna da Najeriya gaba ɗaya. To gashi Boko Haram. Wa in kana fi sunanun mithl al-qira'a sammani shafa'uyan. Wa in kana fil qunut sammani hanafiyan. Wa in kana fil Qur'an sammani hanabaliyan. Wa in dhakartu rajhan ma dhahaba kullu wahidin ilayhi min akhbar iz laysa fil hukm wal hadith mahabatan qalu ta'un. Kun gani ko? Da man ce yaushe aka yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har yanzu ba ku bani amsa ba. Ya taɓa sallar Juma'a lokacin sallar azahar? Wani sahabi ya yi sallar Juma'a lokacin sallar azahar? Wani munakal, wani malami, yaushe ne? Na ce shekara 258 shine hadisi na ƙarshe a cikin littafin Ibn Sa'ad, Ɗabakatul Kubra, wanda ya, na tsammanin sunan wanda ya wannan hadisi Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama huɗubar shi gajera ce. Amma nan wanda ya iya sallah shine mai huɗuba minti 40, kuma a yi ta kuma cikin, a yi ta ma nan garin Kaduna akwai masallatan da suke sallar Juma'a, wato ƙarshen, wato sallar azahar suna riga, masallatansu suna riga yin sallar azahar, amma sallar Juma'a ƙarshen sallar azahar. ثم أعجب من ذلك أنهم Yasammunani fima yaqra'una alayya min ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bima yashtahuna min hadhihi al-asma asami. Ba su jin kunya. Abin da suke sha'awa a kan shi. Wa mahama, duk lokacin da waɗansunsu suka canza ma waɗansu, wallahi sai su zo su kore ni, ba su ma ji na. To, ‘yan uwana musulmi, wa in dahanat jama'atuhum ashadat Allah tabaraka wa ta'ala, walan yagnawa anni min Allah shay'a. Wallahi duk abin da su yi, duk abin da ku yi, wallahi ba ku iya fidda wulakanci da Boko Haram da fatara. Wallahi sai ku tsaye da sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tsaida ta. Babu wani abu wanda za ku yi a duniya, wallahi idan ba ku yi sallar juma'a, idan ba ku yi sallah ba kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Sallar juma'a ba tilas ne ba, amma ba ku sallah yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta, kuna ta'khiri nata. Kuma gaskiya ƴan uwana musulmi, ban yi tsammani ba akwai wani cikin ku wanda ya taɓa yin abin da azumi a cikin lokaci. Duk azumin ku kuna yin shi ne, kuna sahur bayan lokacin fitowar alfijir. Ku je ku karanta ku san lokacin fitowar alfijir in ƙarya nake muku. Ai ku zo mu yi kokowa mana. Kai sharo fa, mu shiga mai sharo. Na mu shiga mai sharo mana, wa ke sharo in ba bahillace ba? Matsoraci ne bahillace? Ai jarumi ne. Wa ana mutamassika bil kitabi wa sunna, ba shakka haka rayuwa ta take. Wastaghfara Allahu alladhi la ilaha illa huwa wa huwal ghafurur rahim. Yanzu na karanta, ashe ba shi in kai sallah limami baka cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ku ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mantuwa, mantuwa, na karanta, na san na karanta wannan, to amma na manta. To yanzu wata guda na bar yi. Kullum ina neman gafara daga Allah subhanahu wa ta'ala akan sallah. Dama ita ce babba. Ina ruwana da zakka, ina ruwana da zuwa Makka. Kuma ba na azumi sai na ga wata da kaina. Kuma ko ban ga watan ba, na san lokacin da zai tsaya. Tunda akwai lokuta guda shidda sai ka ga wata a cikin abin nan, sai ka ga fitowar wata da faɗuwar shi so shidda. Kuma ba cewa a ce wata gaba ɗaya ba gan shi ba. Ai kowa da kowa in suna yi a Ingila, ina ruwana? Ni Ingila nake zaune ko kuma Scotland? Ba nan nake zaune ba. To uwana musulmi, kun shiga uku. Babu abin da kuke ciki face ɓata. To ku gyara kanku. Assalamu alaikum.